Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya. Sunana Maryama Idris mai gabatarwa. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, shirin Duniyar Soyayya shiri ne ke kawo muku tsokaci, sharhi, hira kala-kala akan soyayya da ma'auratayya, musamman a nan arewacin Najeriya. Masu kallon mu, a yau muna tare da babban bakon namu wanda kuka sani, muke kiran su likitocin soyayya, farfesun soyayya, wato Muhammad Barma. Barkanka da zuwa wannan shirin.
Barka dai.
To na wuce na ce bari dai in faɗi bakon namu kafin in faɗi maudu'in namu yau.
Gaskiya.
To masu kallon, maudu'in mu a yau shine mai muhimmanci ne gaskiya, saboda in dai za a yi maganan in an kawo arewa, in kuma ake maganganu abubuwa da yawa ake kawo a arewa, abu na gaba gaba da farko farko da za ana magana shine auratayya da ma soyayya. Dan arewa na son wannan ɓangaren auratayya, soyayya, kuma abin sosai.
Gaskiya ne. Wannan yanayi da abin ya fi musu kula.
To haka haka, to shi yasa za mu magana yau akan auratayya a arewacin Najeriya, daga farkon aure har ma a yi auren, ya ake, menene ke faruwa yanzu, ya abin yake ne. To masu kallon mu, maganar da za mu yi a yau kenan da Muhammad Barma. To rana zan je hutun ɗan takaitaccen lokaci, yau dai mu fara.
To gaskiya ne.
Masha Allahu, ka ji bayanan namu, akwai ce ka ji maudu'in namu, ko za ka iya mana ƙarin haske kuma takaitaccen bayani akan wannan auratayya, me kake tunani akai?
To kamar da kika yi bayani ɗazu, duk da kin ce masana da abin da ba za a rasa ba na kalamai a matashiyanki na cewar professor da sauransu, to ni kan zan iya ce amma cewa dabban san komai a kai ba. Duk da dai na san cewa ni member ne na Arewa Ne Ka, kuma kusan zan ce ni ne project manager na Arewa Ne Ka, wanda kusan mun shi initiate wannan project ba don komai saboda halin da aka tsinci kai a yanayi na auratayya.
To Malam Muhammad, ai ka gama zance, kai ne fa wannan na Arewa Nika, kuma nika fa aure ne.
Gaskiya.
To ka gani, kai ne, to ka gani.
An ce mara aure da isa san ilimin aure.
A'a, ba haka yake ba.
To gaskiya sai gani. To alhamdulillah, gaskiya a wannan maudu'i da kike magana na auratayya a musamman a arewacin mu na Najeriya, a ƙasar mu ta Hausa, kusan yanzu zan iya cewa auratayya da ake a ƙasar Hausa ta bambanta daga al'adunmu. Don yanzu ba shi ake yi ba, wani abu ake yi daban. Wanda kuma a halin da ake ka a yanzu shine na yanayin auratayya a ƙasar Hausa yanzu shine isa karan kansa auren ba shi da inganci. Saboda me? Shi karan kanshi auratayya ba ma a fahimci ya tsarin yake ba. Yanzu mun shigo wani yanayi, mun shigo wani zamani wanda kawai aure ake yi kara zube, daga iyayen da yaran ba bambanci. Da ana maganar yaran zamani, to yanzu da iyayen zamani. Mene iyayen zamani? Iyaye ne yarinya wani ya zo iya son da ko kuma ta nuna wani tana so ko wani abu makamancin haka, ba a bi ji akan ya tsara sa yake ba, wane ne shi, wala Allah ko saboda kawai dai yana wani abin hannu ko kuma iya da wata wadata, shi kenan a danka mata shi.
Za mu zo kan wannan, ka gane? Amma yanzu kafin mu zo kan wannan na harkar iyaye ba su bincike ko kuma ita kanta ba ta bincike ko wani abu, to za mu zo akan kafin ka kai wannan kayan magana akan yadda ake aure a arewacin Najeriya. Muna ɗaukar wani al'adu na daban, za ka ga yarinya dai za ta yi aure amma kamar dai ba za ta yi auren ba ko. To yanzu mu yi magana akan wannan, me za ka ce game da
Misali, idan kika ɗauko a kan wannan maudu'i na yanayin da ake aure a yanzu, ake ɗauko wasu al'adu. Gaskiya yanzu idan ka kalli auren Hausawa, zan iya cewa idan ka dube shi ba za ma ka ce auren su ba ne. Dalili saboda abin da yake defining al'adar ba babu shi a ciki. Mun ɗauko wasu al'adun da ba namu ba ne. Misali kawo idan ka ce ka ɗauko matakin da ake hidimar bikin, misali za ki ga yanayin da ake kaɗe-kaɗe da raye-raye da shiga da ake yi, kin gane ko? Idan ka kalla ba za ka iya cewa auratayya da ake ta 'yan arewacin Najeriya ba ne, saboda babu wani abu yake defining maka arewacin Najeriya a ciki. Al'ada ce wacce ba tamu ba, al'ada ce wacce maybe ta wani yare ne can daban ko kuma ta wa'insu mutane, kin gane ko? So a wannan yanayi za ki ga cewa yanzu kusan duk al'adun yanayin auratayya ma ƙasa Hausa yanzu ya sha bambam da al'adunmu, wanda za ki ga cewa yanzu a ƙasa Hausa idan ana aure sai ki ga uwa sarka kenan a gaban ango ta zo tana rawa babu ɗan kwali, kin gane ko? Ta zo ta saka wani kaya, kin gane, babu kunya. An san mu ta Hausa Fulani, an san mu da kunya, amma yanzu za ki ga tun a wannan matakin za ki ga cewa yanayin da ake wannan auren gaba ɗaya totally ya sha bamban da actual al'adar mu ta Hausawa da aka san mu da ita. Kawo yanayin da ake kamu, yanayin da ake even shi courtship ɗin ma.
Kuma an mai da shi kamar hanya na zamani.
An mai da shi a zamanance.
To a zamanancen ma da aka mai ba laifi ne ka zamanantar da abu. Kin gane ko? Da amma mu yanayin da muka zamanantar da auratayyar mu gaskiya ya saba da yadda ya kamata. Kin gane? Saboda mun zamanantar da auratayyar mu a ƙasa Hausa, amma kuma sai kasance zamanin ya yi ƙarfi ya kawar da al'adunmu. Kin gane ko? Wasu al'adu da aka sani wanda ya kamata a ce a auratayya ana yi nama ƙasa Hausa babu su. Kawo da irin duk da shigo waɗannan DJs ɗin da suka shigo da su ma sun taimaka wajen lalata tsarin al'adar auratayya a Hausa, a ƙasa Hausa. Kin gane ko? Banda za ki ga shugabannin, kamar zan iya cewa shugabannin na masarauta suna ƙoƙarin ganin cewa suna sa dokoki a kai. Kin gane ko? An shigo da wasu bidiyo'i wanda wa'annan bidiyoyin ma kuma su ma suna ɗaya daga cikin abin suka tasirin lalata auratayya a ƙasa Hausa, wanda kuma har ta kai ta kawo ma yanzu auren ma yanzu an daina ba shi priority saboda kowa fargabarsa wannan al'ada da aka ɗauko ta zamani, wanda kuma ba ta kai ga nasara akan abin da ake nema. Kin gane ko? To gaskiya a yanzu kusan abin da zan iya cewa a taƙaice, duba da yanayin lokaci da muke da shi, auratayya a ƙasa Hausa yanzu gaskiya an shigo da abubuwa a zamanance wanda suka sha bamban da al'adarmu, wanda kuma wannan dalilin isa suka kawar da mu daga tsarin da muke kai na bigiran na Hausa Fulani, ya mayar da mu into wani tsari wanda kuma wannan tsarin da ya ɗora mu akai ba namu ba ne, kuma ba za mu iya rainon shi ba, domin ko an yi auren a the end za ki ga da an ce yau an kai amarya, gobe jibi ba sai wata ɗaya wata biyu sai ki ga an fara masara a tsakanin su. To wannan shi ne.
To wai a ganin ka menene ke jawo annan matsalolin da ka faɗa yanzu na cewa ba mu ba al'ada da addini muhimmanci in an zo kan aure? Menene kake tunanin ke kawo wannan matsalar?
Abu na farko zan iya cewa ƙaryar rayuwa. Mutane sun ɗauko ƙaryar rayuwa sun ɗora ma kansu. Abu ne wanda ake yi. Mataki na farko ke gan shi fa auratayya ke gan shi ko kafin a samar da ma a zo ga mataki na aure, akwai abu da kira soyayya. Kin gane ko? Shi ne tsakanin su ma'auratan sai an samar da wannan soyayya a tsakanin su, wanda ita kuma soyayya ke ganin ta kamar wani circumstances ne wanda faruwa ishe, ba wai kai kake assasa shi ba. Misali iyaye ba su suke assasa shi ba, ko abokanai ko wani abu kamar haka. A shi wani abu ne mai zaman kanshi, halitta ce wanda babu ƙarya a cikin ta. Kin gane ko? Shine idan aka samar da shi, mataki na farko ya kasance cewa shi budurwa, ita budurwa misali da saurayin, kin gane ko, sun fahimci juna, sun samu junansu, sai connecting junansu. Kin gane ko?
Inda sai ya connecting ne ce maka kai farfesa ne, ka ce ba farfesa ke da Ina jin ka.
Ai magana gaskiya. Sai sun connecting junansu. To amma abin da yake faruwa a yanzu shine matsalar da ake samu a wajen connection na ake samun problem. Kamar electricity ne, akwai positive akwai negative. Dole sai
Ba mu kallon wani kake gane positive da negative.
Haka zalika a soyayya. Idan kika ɗauko mutum biyu ɗin nan, saurayi da budurwa, kin gane ko? To sai an duba a positive da negative ɗinsu za su haɗu, sai sun haɗu yawan a ba da wuta. Akwai sake ga haɗuwar negative
Ba ta ma akwai wuta tsakanin Haka.
tsakanin To idan za su haɗu sai an duba of how many current haɗuwar su zai kasance.
Iko Allah.
Akwai haɗuwar da idan ta bomb za ta yi. Gashi an haɗu ɗin, ta ba da wutar amma fashewa za ta yi.
Haka.
Akwai kuma haɗuwa da idan ta za ta zo at low current. Kin gane ko? Sai kuma akwai haɗuwa da idan ta zo za ta zo normal yadda ake da buƙata. To kafin a kai ga matakin aure sai haɗuwar ta zo daidai da daidai. Tun a nan ake samun problem.
Kar ta yi spark, kar ta yi kuma a low current.
Spark kuma kar ta zo a low current. Kin gane ko? To wurin da daidai a magana ta gaba zan yi fashin baki akan wannan, ba na so in shiga wannan ne. Amma gabar Idan muka dawo wannan, za ki gane cewar idan aka zo aka ce neman auren, kin gane ko, kafin a kai ga bigiran yin auren akwai wasu al'adu ake kawo da gobe na gani ina so, kin gane ko, da abin da ba za a rasa ba, irin wani ma daga al'ada da kuɗin na gani ina so da ɗan kayayyaki da shauran abin da ba za a rasa duk a zo a yi wannan a al'adance.
Dawo kan wannan.
To idan aka zo gaba aka ce an saka ranar da za a aure, kin gane ko, abin da zai baki mamaki shine wala Allah daga tashin farko duk an taho step by step al'ada ake bi, amma point yin auren sai a kauce al'ada. Kin gane ko? Me yake sa ake kauce al'ada nan? Abu na farko shine rashin fahimtar ya mu namu tsarin yake da muka ɗauko zamani. Kamar yadda muka magana, zamani yana da kyau a ɗauko shi, to amma idan ka ɗauko zamani Ko a tantance wanne ne namu ne ba namu ba.
A tantance shi.
Yanzu misali kamar yanzu ni Bahaushe ne, haka ne, a al'adance idan ina neman aure ai zan gabatar misali da kaina ga iyayen wacce ko kuma ahalin wacce nake nema. A al'adance, kina ji ko? Sai na ce to bara yanzu in saka fika, in saka tirikwata, in saka wata riga ta chefres haka. Ai kaya na saka kuma al'ada yanzu ce. Sai na zo ina neman aure.
Za a maka kallon mutumin kirki.
Ba za a kallon mutumin kirki.
Amma tun ai ba kayan ne, kayan al'ada in je ma they will welcome the idea because al'adar su ce. Kin gane me yake nufi? Amma ga shi ni da ce ba al'ada ta bace ba, al'adar mu bace ba. Idan naka ya zama bambara kwai, tun kafin na shigo ma za a ce kore shi, wannan ba namu ba ne. To abin da yake faruwa, al'adar a cikin aure, zamanin da ake sakawa ba laifi ba ne, amma kuma zamanin ya sha bamban da irin abin da ya kamata a ce na al'adar mu ne. Kin gane ko? Yanzu misali, da ai ana kiɗan ƙwarya, sai aka ce to yanzu in sanar a kiɗan ƙwarya, bara ya kirawo DJ mai piano. Kin gane me yake nufi? Ya ba da sauti yadda ya kamata. Kin gane ko? Sai aka yi modernizing kiɗan ƙwarya, wannan ba laifi ba ne ba. Kin gane ko? A'a, amma sai aka ce okay, yanzu an ɗauko ta al'ada bari maza da mata su cuɗanya.
Bari maza da mata
Kin gane ko? Siriken ɓarin gidan ango da ɓarin amarya, bari a zo a ga su suka iya rawa. Which kind of al'ada is this? Wannan shi al'ada ce? Ai ba al'adar mu ce ba. Uwar miji ko uwar mata amarya kiga ta fito tana rawa, babu mutunci, babu girmamawa, babu hankali a cikin lamarin. Kin gane ko? Kanta a kwance. Ko kuma ita karan kanta ma amaryar, bara ma ta ji inda ma abin ya fi ma muni yanzu. Yanzu amaryar ga ta amarya ce fa a ƙasar Hausa, misali ƙasar Hausa, of course, kun gane ko? Amma dressing ɗinta wani zamani fa, in ka ga wani dressing ɗin kai ka gudu wallahi, kai ka ce aljana aka ɗauko aka ajiye maka a matsayin To an sa mata wani dressing, wai ana me kuke cewa ku ne Turawa, wedding gown ɗin.
Aljana kuma? Wani ce baturiya.
Da ake ce bature su soyayya. Kin gane ko? Duk wani su a bisa shi ba. Kin gane ko? Gashi an ɗauko amarya, suke da amarya an mata wani makeup ma da sauƙi, amma in kika duba ki ga wani dressing aka yi mata wanda Al'ada ne, wata siffar tattabara haka za ki ganta.
Duk komai.
Wata ma akwai wata wata na gani kamar occultism, an mata wani ƙaho, ce wai wannan ita ce amarya. Wannan wace irin al'ada ce? Kin gane ko? So gaskiya magana ta domin Allah, a wannan maudu'i abin da zan bayani akan shi ne yawanci abin da yake kawo matsalar irin sabawa al'ada shi a rashin fahimtar zamanin, sannan kuma da rashin mafaɗa, musamman maza. A nan zan fi ba maza laifi, kuma za ki ga yanzu kusan abin da ke faruwa, aure an danƙa shi a hannun mata. Out of 100%, a cikin kaso 100 za ki ga Shagalin auren yawanci mata ake bari su kawai, musamman iyayen mata.
Shagalin auren dai. To ai an san mata da shagali, su ne iyayen shagalin.
Amma idan aka samu intervention na iyaye maza,
Su duba wani irin shagali za a yi.
Yawa, abin zai a tsaftace. Ai gashin ana yi yanzu nasu akwai biki da aka yi shi a nan Abuja. Bikin an yi shi gaba ɗaya kwana 3 aka ana yin sa, amma abin da ya bashi sha'awa shine ba ma a Najeriya suka zauna ba, amma an cika tsarin bikin da ke maza masu hankali sun samu intervention na project ɗin bikin, abin yayin da ake so, ga kuɗin an kashe fa, an yi zamanin, amma babu bidi'a, babu Abin da zai baki alfahari a kai, an ɗauko al'adar mu ta Hausa Fulani an yi display ɗinta a cikin event ɗin bikin.
Cikin natsuwa.
Kin gane ko? An ɗauko al'adar Kanuri an yi display, tunda shi angon Kanuri ne, ita kuma Hausa Fulani ce. To sai aka yi al'adar a zamanance kuma a kashe mata kuɗi. Kin gane ko? Amma saboda me yasa aka samu ƙarfin haka? Gaskiya iyaye maza da suka yi participating a ciki a cikin shagalin. In an kawo muku list, ga abin da zai, ga abin da zai, za ku ce okay, kaza ya kamata a yi shi, mu kaza bai kamata ba. Kin gane me? Amma in kika duba ki ga yawanci iyaye mata da ƴan uwa yayye mata
Ana so a yi a nuna a a babu a yi ƙarya.
Ana so a ba da show, a ba da Ƙarya, kin gane ko? To kuma Akwai kuɗi, musamman angon dama kuɗin shi aka duba kawai cewa za a kawo kaza, bayarwa zai yi.
Ce an burge.
Duk da wannan zai bi ɗin tuwo na zuma expanding, amma da matsa iya haka. So in kika duba gaskiya rashin ƙoƙari a bawa iyaye maza dama su duba ya tsarin bikin Yana ɗaya daga cikin dalili yake sawa al'adar biki a yanzu a ƙasa Hausa ta lalace.
Shi ma yana cikin dalili.
Kin gane ko? Wannan kenan. Sannan abu na biyu kuma, ko kuma abu na uku, wanda shi ma iya taimakawa wajen cewa al'adar mu a ƙasa Hausa ta biki auratayya take samun matsala ko kuma take gurɓacewa, ake tafiya ta al'ada daban, shine rashin fahimtar ya tsarin yake. Kin gane ko? Ma'ana ɗauko wata al'ada ba tare da tantance ta ba. Kin gane ko? Ta dace da mu ko ba ta dace da mu ba. Sannan kuma abu na ƙarshe wanda ya yi magana akai shine kuma a wannan shafukan sada zumunta ɗin nan.
Social media.
Social media suna influence wajen lalata tsarin tarbiyya da kuma al'adar auratayya a ƙasa Hausa. Dalili shine za ki ga cewa shafukan sada zumunta suna promoting bidi'o'i da ake a auratayya.
Kuma yake tunzura 'yan mata ni ma aure na za a yi kaza.
Yake mata, Kun gane ko? Yanzu akwai wacce za ki gani a social media, kina ji ko, gashi project ne, aure ne aka yi shi, gaskiya Bai ma'ana ba, amma a social media yake ga an yi posting din shi, ta gani ta haukace kawai, ya za ta samu a mata irin wannan events a aurenta. Ba ruwanta da wani irin miji ne, ba ruwanta da abin, kawai a mata irin wannan events din. She is desperate ya za a yi ta aure, kin gane ko? Kuma sannan gaskiya in banda ana samun ci gaba da kuma ku masana soyayya.
A'a, ni ba wata ne ce, ni mai tambaya ce akan mai tambayan masana.
Ba ki
A'a, ni mai tambayan farfasawan soyayya ne.
Kin taɓa ganin wanda ba ke ya taɓa yin irin?
A'a, ga shi nan, ai kana tambaya ne ka sani. Ahmad, ya ka ce ni ɗan jarida da baki ba, mu ci gaba da magana mu.
Shi kenan. To kin gane ko? To gaskiya irin wannan tsarukan da ake kai suna taimakawa wajen gurɓatar da tarbiyya ko kuma da al'adunmu na arewacin Najeriya, auratayya arewacin Najeriya. Gaskiya a taƙaice dai kusan abin da zan iya cewa kenan a wannan maudu'i.
To masha Allah Muhammad, bari mu maganar lefe da kuma kayan ɗaki.
An zo wajen.
Kwana biyun nan kullum ka ji samari suna cewa a'a, su lefe a soke lefe, menene ne, ba su la'akari da cewa mata fa su ne suke kayan ɗaki a al'adar Hausa, ba al'adar Musulunci ba, al'adar dai arewa Hausa Fulani haka ne. Yanzu ma na ji an ce kayan ɗaki ma sai an ma uwar miji gado da su kayan akwatin ta, ita ma duk wannan fa za ta yi.
Abin da ake so a shigo da shi.
To me magana? To me yasa maza ke cewa a soke lefe bayan ba su la'akari da cewa kayan ɗaki mata ke ne, ko kuma an soke lefen dole a ko soke kayan ɗaki duk su?
Wato idan kika tambaye ni cewa me yasa maza suke so a soke lefe, kin gane ko, zan so na baki amsa, amma kafin na ba da wannan amsa bari an da kai maganar lefe da ake yanzu. Ai ni gani na ce a yanzu lefe ma da ake shi ya kamata a bawa emphasis, a gyara shi, a remodernizing din shi, maza su ƙara gyara system na lefe. Ki san dalili? Ai yanzu maganar lefe da kayan ɗaki wani abu ne wanda ba wai a tsari na ba, idan ka duba shi ma ya kamata a ce maza su yi lefe, haka zalika kuma su yi kayan ɗaki. Of course.
Duka haƙƙin su ne.
Duka haƙƙin su ne. Idan kika ɗauko mace da ka aure ta, in ka ɗauko bisa al'ada da addini ma, ai darajar ta fi abin da ka kawo. Me ka kawo? Mutum da aka kawo maka ita. Yanzu idan ka zo ka ce kana, ni daga Kano nake, na zo garin Abuja for this program, kin gane me nufi? Ki a zo yanzu misali matata ko kuma wacce zan aura, kin gane ko, ba yar jiha ta bace ba, duk fa inda nake bi ne za ta yi, saboda na je na kawo mata lefe, na kawo mata kayan ɗaki, ta bi ni, rayuwarta is at risk.
Za ta ka bi ka ta haifar maka 'ya'ya, duk rayuwar ta na kanka.
Which kan ta haifar da 'ya'ya ba wannan za ka duba ba, ayan ai naka ne da naka.
Haka.
Ai ba da ita kaɗai ba.
Amma dai rayuwar ta duka yanzu nan fa akan
Gaba ɗaya rayuwar ta ƙarƙashin kulawa ka ta. Kun gane me yake nufi? So idan kika ɗauko wannan maudu'i, gaskiya issue na lefe wanda abu ne wanda yake very sensitive, musamman a wannan yanayi na yanzu. Maza 'yan uwa suna complain akan lefe, amma ban so suna yin haka ba, because bai kamata ma namiji yi complain akan lefe ba. Kin gane me yake nufi? Saboda abin da ya fara duba shine samun maka ita da aka yi da aura maka ita da za a yi ko kuma aka maka, ai musu aka samu maka. Saboda duk namijin da ba shi da aure ma ya kamata idan za check up, medical check up, saboda ba shi da nutsuwa.
Allah!
A duk namiji ai ba za ki amma masana na soyayya, ni ne wani manaja ne na Amurka, muna ganin crisis kala kala. Kin gane me yake nufi? Duk namiji idan aka zo muna ƙoƙarin mu evaluation na issues, za ki ga yawanci statistic analysis, maza marasa aure sun fi ba da ciwon kai, sun fi ba da damuwa fiye da maza masu aure. Duk mutum mai aure ki gan shi a natse yake, akwai kwanciyar hankali a tare da shi, musamman idan ya auren yadda ya kamata. Amma idan mutum ba shi da aure, ba za ki gan shi sai Haka haka.
Barkatai barkatai, Haka haka ne.
Yanzu ni daga yana ya ga gidan da aure ba.
Daga kai ba tare da wasu ka ga.
Misali, if not for this project, misali, ai kuna ganin mai aure yanzu da a ce a aure nake, kafin na fito nan na samu ta ce wurin ma ga yanda za ka saka ta. Ai zama na a nan ba sai kin sani mai aure ne, saboda an gyara ni.
Gaskiya shi yasa da shi ne gaba ka shigo a karkace haka ne.
Karkashin shi ne sai ga miki saboda ban da aure, kin gane ko? A waki da next idan na aure na program da ke za ki gane cewa
Za a duba bambanci, masu kallon ya za su
So gaskiya lefe, maganar lefe, maza da suke complain akan lefe su daina, domin lefe wani abu ne wanda yake ya zama ma wajibi akan namiji in yi shi. Kin gane ko? Ba ma magana kayan ɗaki tukuna, kafin mu zo kan gaba kayan ɗaki, magana ta lefe, magana wani ulcer ko wani, ai a lefe yake ganin shi ba antibiotic ne. Dan in dai kayan lefe da ake so ko, to ai ka sama kanka wani antibiotic ne very strong, saboda magana ake za ka yi rayuwa a cikin jin daɗi. Kuma albishirin ki, mutane maza mu waƙa gane wara ko haƙuri, lefen da kuke da ku kuke mai da shi, because at the end ita ta saka.
Kuma babu ɗa namijin da zai so a ce yau ga matarsa ta fito unpresentable, babu shi, in dai namiji ne na kirki. Kin gane? In ba kuma irin namijin wannan zamanin da muke fama da su ba ne, wanda kawai aure ake ba tare da an san value na ya mace ba. Kuma yin kirki, idan ka mata lefen nan, ita za ta ɗinka shi, ita za ta saka shi, ita za ta yi amfani da shi. Kin gane me ke ka sa ta ji daɗi, wanda a yau idan kai lefen nan fa, yanzu za ku gane in kai lefen nan yadda ake so fa, at least matarka a rana ta sa kaya sau uku sababbi, shi ne jin daɗin ka.
Sa ka ji daɗi A wannan mace novel ne.
Sai ai ana ai ka samu mace novel, kai ma novel. Idan kai ne ka ji daɗi, idan ka gyara matarka ka gyara kanka, idan ka ɓata matarka ka ɓata kanka. Ka gane ko? Kin gane me yake nufi? I hope masu kallo suna fahimta ta a wannan fannin na lefe, saboda ya a lot of su kan maudu'i na lefe. Kamar abin da na fahimta a yanzu, sun gane sai za su ke ƙaurace lefe, kamar ma ba su fahimci wani lefe yake nufi ba. Lefe ba wani abu ne da za a kawo kawai a ce an kashe waje a raba da shi, wani abu kamar haka. Kin gane? Ko akwai al'ada ko kuma akwai yanayin da aka ɗan tsinci wasu abubuwa akan ɗan raba iya ƴan ƙanne da yayi a family, kin gane ko? Amma ko lefe belongs to matarka. Yanzu misali, kai yanzu ka yi aure, sai ka ce kana so matarka da safe in zaka fita office ta maka wankan fita office. Kalla ka ce, "Baby, kin yi kyau fa." Dan me zai faru? Sai kuma za ka dawo office, kafin maka dawo ta ji ta ƙara tsantsasa wanka, ina gaya miki.
Ta saka lefen da
Ta saka lefenta, ta saka turare, ina gaya miki, tun a kwana gidanta in ka shawo.
Kuma a cikin
lefe. Kamshi da a cikin lefe. A ba kai kai ba, to dan wa akai? Ai kai kai maka dan kai. Kin gane ko? Ka ɗan ɗara wanka, za ka dawo, maybe ƙarfe 5 za ka dawo office, daga office ka dawo gida tun ƙarfe 4 ta zama ready. Ta duba agogo, lokaci tsayi yake, kai kanka duba kake lokacin tashin ka ya fara. Kin gane me nufi? An dawo, ka kalle ta kace, "Baby, kin san wani abu? Wato da kalle wannan wankan naki ko sai ga ma a ce za a kawo ta doka da za a sace renewal ɗin lefe."
Ai kowane shekara 2 sai ka dinga mata lefe. Mu je da kayan ɗaki saboda lokaci.
So idan kika dawo kuma ba kayan ɗaki, kin gane ko? Gaskiya ina tunanin ya kamata a ce da za a gane maza a ce su dinga yin kayan ɗaki. Kin san dalili? Namiji ya zama shigo wani yanayi da za ki ga kayan ɗaki yakan haifar da crisis. Na ga case ɗin da aka yi mutum kayan ɗaki amma bai suiting ɗinsa ba, kusan samun matsala da matarsa.
Saboda kayan ɗakin da iyayenta suka mata
Suka mata bai masa ba. To kuma inda shi yawa kenan, ai ba daidai ba, sannan maki ta bai amma shi kayan sa a wannan. Kin gane ko? So idan kika ɗauko gaba ta kayan ɗaki da ake ganin cewa dole ana so a shigo da wata al'ada yanzu cewar in za ka kayan ɗaki, uwar ango ma misali ko amarya sai an mata wani remodernization. No, gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Tunda ita wannan baiwar Allah ita aka aure, kin gane me nake nufi? Ai su ma sun ci lokacin su wanda ake so a shigo da su suna musu, ai sun ci lokacin su tun kafin a haife mu. Misali idan mu ne ya za a aure aka mace sai an wa iyaye su ma nasu, ai kin ga akwai ƙura. A baka dama ka focus na iya kanka, kin gane ko? Ka zo kai kayan ɗaki, kai ka tambaye ta, "Baby, wani irin kike so?" Kin gane ko? Ka ji kai mata irin wanda take so, saboda farin cikin ta shine farin cikin ka, jin daɗin ta shine jin daɗin ka.
Ba na yanke ka wani a yadda ya riga, amma lokacin da za mu je hutun rabin lokaci yayi, in mun dawo za mu ci gaba da maganar kayan ɗaki.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kuna da jin wannan, ina ta riƙe dariya ne kai, kuna da jin wannan sharhi akan auratayya, ko in ce yanayin auratayya a arewacin Najeriya. To za mu je hutun ɗan rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon, barka daga baya da hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne Duniyar Soyayya tare da ni har kullum taku ai kun sani. Ko muna tare da Muhammad Barma ne, kuma yake mana sharhi mai cike da ilmantarwa da ma nishaɗi, da wani abin kan zan dariya ne. Amma kuma in kaka duba da wani ta wani ɓangaren kuma, gaskiya yana cike da faɗakarwa akan auratayya a, ko in ce yanayin auratayya a arewa. Barkamu da zuwa. Kafin mu je hutun rabin lokaci muna maganan Kayan ɗaki.
kan kayan ɗaki.
To ina ka tsaya?
Wanda kuma na tsaya kan cewa miji shi ya kamata a ce ya yanayin kayan ɗaki, musamman yadda da aka tsinci kai. Idan kika ɗauko hidima da iyaye suke akan 'ya'ya mata, don gaskiya yanzu in kika ɗauko, duk da yanayi duniya ta ƙara canja, idan yau aka ce kana da 'ya mace kuma ta kai munzalin aure, za ki ga idan iyayen ba wani ƙarfi ne da su ba, hankalin su tashi yake. Musamman halin da muka tsinci kanmu a ƙasar Hausa yanzu, Matasa, ko kuma in ce su kansu mazan da za su auri yara matan, kusan su kansu wani tunani ya zo musu wanda ba sa duba yanayi da ake ciki. Su ma sun ɗauko kansu wata ƙaryar rayuwa. Za ki ga mutum ba wani bai kai ya kawo ba, amma burin shi kawai idan za a kawo masa yarinya, a kawo mai da a kawo ta tare da wasu expensive kayan ɗaki, wasu classic, kin gane ko? Kuma a ce royal haka. Wani ma shiga haɗin gwari ki ce ai royal.
Wasu ma ga gadaje uku, huɗu, biyar za a yi.
Biyar.
Ba a la'akari da iyayen yarinya.
Yawwa. Kuma iyayen yarinyar na fa, abin da yake duba, ko da suna da hali, ko akwai hidindimu da yawa wanda gidan maza ba a san su da wata hidima ba. Kin gane ko? Za ki ga cewa hidindimun da iyaye suke, musamman in kika dawo daga magana ta farko, yanayin auratayya da ake yanzu a ƙasa Hausa, wani nauyi ne ake ɗora ma iyaye wanda kusan ya zama al'adar mu wanda dole sai an yi. Kin gane ko? So gaskiya a wannan yanayi dole ya kamata a ce a yi duba zuwa into wannan mata. Maza da hali yanzu, maza sai haƙuri, su kuma su ce kansu da kayan ɗaki. Saboda yanzu in ka ɗauko na perspective biyu ɗin, in kika ce me isa nake ganin maza ya kamata su kuma su kayan ɗaki, zan gaya miki. Na ɗaya, kai ka gida haka ne? Exactly. Kai kake da ikon da, ko kuma misali kana da wani choice naka da idan aka yi shi sai ya fi maka. Kin gane me yake nufi? Kuma wannan kayan ɗakin da za a yi, ai ba ita kaɗai za ta kwana a kai ba, ko kuma ba ita kaɗai za ta amfani da shi ba. Furnitures ɗin ba iya ita kaɗai take amfani da su ba, har da kai. Ko da zaki je statistic analysis da muka yi arewa ne, ko kin san cewa kayan ɗaki da duk al'amura da ake wa mace daga gidan iyayenta, maza sun fi more su?
To.
Bari ba ki wani sirri. Ko kin san cewa ina wannan ki da gara idan aka yi maza ta cinye ta, abokanan su?
Ok, abokanai ke za su cinye gara amarya.
Yanzu idan aka ce kayan aure ne ko, abokanai ma ba za su barka ba. Kin ga akwai abokanai na makaranta sa daban, akwai abokanai na anguwa.
Kullum tana cikin girki.
Of course, akwai abokanai na wajen aiki.
Kuma kayan abincin da iyayenta suka ba ta.
Exactly. Akwai abokanai na program program, in kana zuwa kuka haɗu, su ma squad ɗinsu daban. Kin gane ko? Kuma kullum a cikin girkawa take, yadda ka san ka ɗauko na inji ka ajiye shi a cikin kitchen. Kin gane me yake nufi? Wannan project ɗin da aka last, akwai wannan, akwai Arewa Family Weddings da nake, akwai last, okay, ba masu ba, akwai last wani program da aka yi postin, amarya ce, kayan ɗakin mijinta, ango, abokai sun taya shi murna. Kin gane ko? Dan yake cewa kai irin yana jubilating akan cewa ango abokin shi ya aure, da in wani tsalle akan kujerar da ɓalla ta. Wa ya ba?
A wannan ko ya zake.
To kin ga ashe da muka zauna ki bara ki ji, sai muka wani analysis, muka ce shin yanayin lefe da yanayin kayan ɗaki, mu duba mu ga tsakanin mata da maza, ɓarin ango da ɓarin amarya, su suka fi mora? Statistic analysis ya nuna cewa ango da abokanansa da karikicen sun fi mora kayan ɗaki da ake yi a mace. Kin gane me nufi? So idan kika duba sai kika to tun da haka ne, in ma magana ake ta adalci, to tun da kai ka fi mora, ya kamata a ce in ma haɗa ka percentage ɗin zaka da kai ya fi yawa.
To amma kana ganin wasu matan ta iyaye mata sai su ce ko da namiji ya ce zai kayan ɗaki ba su yadda, saboda suna gudun gori.
Exactly. Wato idan kika duba gudun gorin da iyaye suke a wannan gaban, dawo back magana da muka a maudu'in na farko, yanayin aure da ake a ƙasar Hausa, da ban buɗe zancen ba saboda yi ba da ne da lokaci. Abin da yasa suke nufin gori, suke tsoron gori a nan shine, a ƙasar Hausa yanzu, kin gane ko, al'adun mu ne suka kauce, sun muka saba musu. Kin gane ko? Ma'ana muka ɗauko wasu al'adu wanda ba namu ba ɗora maka mu. Idan mu ɗauko al'adun da ba namu ba ɗora kanmu, zai mana wahala mu raine shi. In a ce akan bigiran al'adar mu muke, akwai dattako, akwai dattijantaka a cikin lamarin auratayyan mu. Ina ne ne? To kin ga ashe idan ni kai ango kai kayan ɗaki, babu damuwa. Of course iyayen hankalin suna tashi, saboda ko a ce su babu komai, za ki ga wani ɓarin sai ya zo maka da gori. Kin gane? Of course ana jin tsoron wannan gori, amma me yasa ake samun wannan gori? Saboda kaucewa al'adunmu da muka yi da kuma kauce dattako da dattijantaka da muka yi, sai kasance yanzu misali idan yarinya ba a kawo ta da kayan ɗaki ba, sai abin ya zama gori.
Na sha ganin gori ma da ya sa wacce ta fita gidan mijin.
Of course, sosai. Akwai wanda ma ango ne ɗorin ɗin suna aboki ice mace gori saboda bata zo da kayan ɗaki ba. Kuma imagine, abokin aboki ma zan ce, ki gane ai ba ma ɗan uwansa ba fa na jini, aboki. To kin ga kenan misali ashe akwai matsala a yanayin auratayya mu, tunda ya kamata a ce yanzu an kawo point ɗin da idan yanzu namiji in kayan ɗaki, ai appreciate a canza zamanin. Albashiranki, yanzu fa wani tsari ya zo, magana ake ma cewa idan za ta zo ma freezer ma fa sai an zaɓi irin wacce ake so.
Ikon Allah.
Kin ga abin yana faruwa, ya fara tafiya ma, ya fara kaucewa hankali. Kin gane ko? Ba ma ta ji da kayan ɗaki ba, wasu preference, tun da ai a wurin akwai
Kar ma a je ga gara sai a ce ta kawo buhun shinkafa 10, 20.
20.
Doesn't make sense, saboda daga ita sai shi.
Wai kaya ka aura ko ita ka aura ma in particular. Kai ka ganta baka ce kana son ta, ka gama buɗe ta da surutu, ke kyakkyawa ce, ke kaza ce, murya ki kamar ana busa sarewa, idan na ji kamshi murya ki kamar na sallah.
Duk sai an zo aure kuma.
Sai kuma an zo aure kuma saboda wannan ka ce kaza, ka ce kaza. Like me, at times ma I blame su angwayen.
Kana ganin wannan abu, matsalar ta kayan ɗaki ne yana ƙara ba da gudunmawa don ganin cewa ana cewa maza ba su ganin maza na yawan sake-sake?
Eh.
Saboda suna ganin to in na auri wata za ta kawo kuma.
Za ta kawo, exactly. Yanzu tun da an zo point da yake so zan yi bayani akan shi, amma duba ne to bari an faɗa tun da kin yi
Takaitaccen bayani.
Yanzu kin ga da a ce za a initiating ko kuma a enacting wannan rules ɗin, ya kasance namiji zai laifi, zai kayan ɗaki, ko kin san cewa matsalar kashe-kashen aure a ƙasa Hausa zai sauƙi? Saboda ba ta kin gaya miki matsalar mutuwar aure a ƙasa Hausa yanzu ya zama at an alarming rate, ya zama very rampant, ta kawo matakin da yanzu ɗa namiji baya ganin darajar ya mace. Duk a wannan courtship ɗin, duk ƙaryar banza state samari ko ya guri uwa na samari, ƙarya ake gaba ɗaya a cikin waya, a chatting. Amma idan reality in ta zo aka yi auren, kin gane ko, sai ki gane ƙarya ake, saboda minti kaɗan kaɗan in ya fahimci kawai, kin gane ko, dama wani ma bai ma san muhimmancin auren ba, kawai yayi ne, kin gane ko, ta kawo masa kayan ɗaki, ta kawo masa gara, ya ƙoshi, ya sha ƙoshi, kin gane ko, da abokan shi da wanda ba za a rasa ba, kin gane ko, kafin ki ankara wani reason or one two kawai ya sake ta. To a wata zai ya aure wata, ta kawo da ɗaki.
Ya aure wata, kuma
Amma ke an muna da ɗabi'a da namiji shi yake kayan ɗaki, shi yake lefe, shi yake abubuwa, shi yake gara. Kin taɓa je suna da matsala aure?
Akwai su kan, sai dai kan wani
Akwai, amma it's unless Zai babu yawa, ba a ce babu, babu inda ba problem da a ce an saki aure zai iya kawowa, amma ya ki ga inda irin wannan alƙaryar da suke da wannan discipline.
Babu yawa gaskiya. Saboda ya san darajar.
Ya san darajar.
Ya biya wannan.
Da zan tambaye ki, ba za ki ga a wannan farko idan namiji zai aure, zai yi kayan ɗaki, zai yi lefe, ko kin san cewa tun a matakin wacce zai baya aura ma, ai ba ƙaramin high screen za ta ba kafin ya mata wannan kayan ɗaki, tun da ya san cewa zai mata kayan ɗaki, zai mata lefe, to tun da dole zai ƙoƙarin cewa ta define ya kasance kore ɗinta da nashi sai ta ne inda idan aka yi connecting za a samu
Negative da positive za su haɗu.
Negative da positive za su
To masha Allah, duba da lokaci, a gurguje mu yi magana akan auren wuri.
Auren wuri.
A yanzu nan zaka ga arewa, zaka ga yan shekaru, musamman karkarar mu, corners can ƙauyuka sosai, zaka ga shekara 12, 3, 4 an mata aure, bata ma san komai na auren ba, bata san yayin yanzu zama da miji ba. Wani namijin ma shi bai san cewa a'a yana ma wasa da saki, bai san cewa an ka saki matarka ko da wasa ta saku ba. To me zaka faɗa akan wannan?
Wato A wannan maudu'i, duk da yana da abubuwa da yawa da za a faɗa, amma duba da na lokaci za mu rage wasu abubuwa. Wannan ba zai iya cewa za mu iya ce masa a turanci stage of modern marriage ko kuma stage of
Wani littafi da aka haka.
yes Exactly, in musamman ma in nan Nigeria. A gaskiya issue na auren wuri yana tattare da matsaloli da yawa, musamman a zamani, a wannan zamanin da muke ciki. Issue na farko, bari mu fara cewa harkar lafiya. Issue na biyu kuma, rashin sanin ya za a tafi da tsarin auren, ma'ana zamantakewar gidan auren idan an yi ta. So duba da wani lokaci, bara mu restricting kan iya guda biyun nan. Idan kika ɗauko issues guda biyu ɗin nan, na ɗaya muka ce lafiya, akan issue na auren wuri muke magana. Za ki ga miji ne da mata an musu aure at a younger age. Maganar da aka yi da lokacin da lokacin iyayenmu da kakanninmu da bambanci da yanzu, saboda zamani ya canja, fahimta da hankali ba iri ɗaya ba ne ba. So yanzu auren wuri da ake yi, za ki ga cewar yana asasawa wajen samun rashin lafiya sosai. Za ki ga an yi auren wuri, idan aka zo mataki misali na yanayi na aihuwa, za ki ga yawanci an fi samun asarar rayuka. Za ki ga yarinya karama ce an mata aure, ta samu ciki, ba ta san ya za ta iya rainon cikin ba. Musamman kika duba irin jihohin da suke gabas ɗin haka, jihohin gabas haka, za ki gani kusan cases ɗin ya fi faruwa da su. Da mun yi arewa mun yi wannan analysis, mun gane cewa yawanci a states ɗin irin north yauwa da nan, za ki ga cewa an yi yarinya aure, ba ta isa ta iya rainon ciki ba, kuma ta samu ciki. Kin gane ko? Kuma sannan ba su da wayewar zamani da za su yi ƙoƙari su ta'ammali da ko ma dai a ce irin asibiti za su ke kawo ta da wani abu kamar haka, kin gane ko? A da yan sai ga cewa an yi asarar ɗan cikin, kuma an yi asarar ita uwa.
Saboda me? Auren wuri da ake yi. Kin gane ko? Babu background na ya za ta tafi da tsarin.
Amma ta sanya za ta yi rayuwar auren baka baki ɗaya.
Albishiranki, mun gano cewa akwai matar da yarinyar da aka yi mata aure ta kula da lokacin watannin ta ma ba ta tsaya ta kula da watannin ta ba.
Subhanallah.
Ki ga min ta yaya za a yi wacce bata san lokacin da ya za ta kula da watannin ta ba ta iya miki renon ciki? For God's sake, let's look into this matter. Da amma alhamdulillah ana samun advocacy na ƙungiyoyi da dama yanzu, saboda ni kaina ina ɗaya daga cikin Society for Gender Equality, wanda suna ƙoƙari ganin cewa da kuma Women and Youth Promotion for Peace and that dai ƙoƙarin ana wayar da kai. To amma har yanzu fa saƙon baya zuwa, saboda sai kin shiga kika ga wani abin yayin muni. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, za ki ga cewar a ɓare shi kuma na ango, ga shi ya auri yarinya, amma abin da zai baki mamaki, kina ji ko, bai san me ce a gabansa ba. Kama kin sa akwai mazan da ko a nan akwai zaki ga suka aure mace, sun aure ta kamar furniture ce. Just su kalle ta kuma suka sani, ba su san amfanin ta ba. Kin gane me yake nufi? Kawai ga ta nan dai kawai matarka matarka ce, amma baka san yadda ake nufi da matarka ba ce ba. Akwai some certain factors attached wanda ya kamata a ce tsakanin ango da amarya ko kuma ya ma'aurata a tsakanin su yana faruwa, amma su baya faruwa. Yanzu akwai yarinyar da aka ci an masa aure, angon yaron, kin gane ko, I'm sorry ba sana ambaci sunan garin ba a unguwar, amma ku yi imagine shi wanda aka ci an yi auren da shi, an yi auren an ɗaura, daga nan da aka ci an gama ɗaura auren bai ma taɓa kusantar ta ba. Kin gane ko?
Bai ma san akwai ba ne.
Ko ya mata hoton sabgogi da ba.
Kawai shi dai an mai aure.
Shi dai an masa aure wai.
Bai san ma haƙoƙin auren ba.
Bai san ma haƙƙin auren ba, barantana ma iya ciyar da ita. Kin gane ko? So gaskiya auren wuri yana da matsaloli masu tasiri. Kuma ba za ki gane idan aka ce kuma an yi auren wurin aka samu roki cewar ba a samu matsala ba har aka samu rabo har ta kai ga wannan aihuwar, to ke san inda matsala take? Renon 'ya'ya.
Renon yara.
Babu discipline na renon yara. Kin gane ko? To shine za ki ga cewar kuma yawaitar yara mata da maza a bariki, a tasha, a gallafiri, hofi banza ya yawa, saboda inda aka samar da su ba inda za a iya samun kulawa a kansu ba ne ba. Kin gane ko? So kin ga ashe ya kamata gwamnati a wannan gabar ita ma ta yi ƙoƙari yana duba irin wannan tsari da ake na auren wurin barkatai. Kin gane ko? Za ki ga wasu al'ada su ce a ci kawai yarinya da ta girma kawai kaza, ta kai wata fa shekara 12 less than haka ma amma ta aure. Kin gane ko? Wata kuma girman jikin ne ba wai hankalin ba ne. Haka za ka shi ma namiji. Kin gane ko? Wani kuma ya ga abu ne zai haɗa su idan ga dukanta a cikin gida.
Subhanallah.
Ce ce an kawo masa baiwa. Wani kuma abin da zai sa ya doke ta ma bai kai ya kawo ba, kawai zai fara dukanta. Wani ma dan ba yake da ita saboda babu nutsuwar, babu hankalin, babu fahimtar, ba kuma discipline din ya zai tafi da lamari na auratayya. Kin gane me yake nufi?
Masha Allah.
So gaskiya dai wannan
To daga ƙarshe dai a gurguje kamar minti 3 haka, shawarwari akan wannan maudu'in gabaki ɗayanta.
To shawarwari akan wannan maudu'i shine na ɗaya, abu na farko shine idan kika ɗauko point na farko, iyaye kafin su yi aure don Allah su yi ƙoƙari, kina ji ko, suna bin al'adarmu kuma suna check and balance. Ko da za a ƙayyar a yi ta ɗin tunda ta kama za su yi ɗin, amma su yi menene zai taɓa martabar gidan. Kin gane ko? Misali menene idan aka yi shi zai taɓa martabar su, addinin mu ma wata yake taɓawa. Kuma wani last akwai wani abu da na gani a Instagram, very unfortunate, ke ba za ta ce musulma ba ne ba in ki ga yanda ake yi. Kin gane ko? So gaskiya ya kamata iyaye su dinga duba, sannan kuma iyaye maza su yi ƙoƙari suna participate akan wasu program da mata za su, domin wata ran akan dan samu canjin fahimta. Abin da mata suka duba na fahimta bai zama lalle shi maza za su gane ba, to za su iya putting ɗin su through a wannan. Sannan abu na biyu kuma, kin gane ko, duk da akwai point da ban mai discussing ba wajen courtship, which is a moral akan shi. To amma ne idan aka tashi tun kafin a aure, matsalolin da muke samu na mutuwar aure a arewacin Najeriya ba ma issue na lefe ko wani kayan ɗaki ba. Kin san matsala tun a wajen courtship matsalan take faruwa. Kin gane ko? Tun a wajen meeting criteria, idan za a baka admission a makaranta akwai criteria da ake bi har a samu kai JAMB kai kaza haka samu admission. To idan aka samu skip of criteria ana samun aure. To yawanci yanzu auren tayya a ƙasa Hausa, kin gane ko, a wajen courtship na ake samun problem.
Shi ne kai magana akan negative da positive.
Negative da ba mu expanding din shi, kin gane ko? To a samu fahimta, iyaye su daina ƙoƙari imposing na sai sun haɗa soyayya, sun haɗa aure.
Auren dole.
Ba a haɗa shi wallahi. Abu ne mai rai idan yana existing ko iya existing, in bayi kai bayi. Dan namiji ka ga wata kanwa ko ga ta yi wani wanka, ta yi ta ce ka kin yi kyau, you look so amazing, That doesn't mean fa wai ka ce kana son ta ne. Ma kamata mata su dinga ganewa. Haka zalika ita ma in ta ce, "Kai, na yanka akan doki, kai kyau," this and that, ba wai ta ce ina son ka ba ne. To amma me wani yanayi kan sa haka ya zama su ne sila na wannan abin ya fara zuwa kafin ya zama connected. Kin gane me yake nufi? Ba ya zama connected, zai iya zama
Wasu kuma iyaye sun haka zai sai su haɗa.
Suna ko sai su haɗa, kin gane ko? To kuma haɗa ba laifi ba ne. Kin san amini baki mamaki, za a haɗa da amma ba a monitor. Yanzu akwai wanda na jira bayi an haɗa su aure, kawai aure mu musu yana su aure junan su, amma babu communication a tsakani. Ɗayan yana ƙasa waje, ɗaya tana Najeriya, sai su yi wata 6 ba su yi communication ba. To an zo an yi aure, ke kin san dole sai an samu matsala. Ke yake an da ce a soyayya.
To masha Allah.
A shawarci da ya kamata iyaye suna monitoring, kin gane ko? Sannan kuma 'yan mata da 'yan mazan su kansu su yi ƙoƙari suna fahimtar junansu, domin a samu idan connection ya zama connected, ka a samu bomb, ka a samu spark, kuma ka a samu low current. To wannan kenan. Sannan kuma mu kiyaye al'adunmu, ya kasance muna ƙoƙari muna kwatanta al'adunmu yadda ya kamata daidai da mu. Sannan uwa uba su kuma maza su dinga daraja 'yan uwa mata, domin gaskiya yanzu 'yan uwa maza ba sa daraja mata. Kin gane ko? Duk da su ma matan da laifukan su, to amma dai duba da yanayin lokaci bara mu tsaya anan kawai, iya kawai zan faɗa.
Insha Allah, lokaci kam yau ya mana kalanda, amma wata rana zan kira ka mu ci gaba in ina neman ci gaban wannan bayani, insha Allah za mu kira ka. To mun gode sosai Muhammad Barma da ka ansa watan wannan goron gayyata mu, da fatan kuma muka kara gayyatar ka zuwa studio ɗin namu za mu gan ka da gudu.
Insha Allah, thank you so da na gode sosai.
To insha Allah.
To abu na ƙarshe zan so ci dai ya kamata Tozali kuma ta fara ƙoƙari ta mana to bara da amma dai masu na soyayya ce, to amma dai akwai matsala a ƙasa wasu a soyayya, gaskiya ya kamata a fara salwa.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode. To masu kallon mu, kun doji abin da Muhammad Barma ya ta girman a tun da duk da cewa duk lokaci na ta wannan dai, amma dai tabbas ya yi magana mai ma'ana mai cike da ilmantarwa, nishaɗantarwa da ma ɗimbin faɗakarwa. To wannan kenan. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauka muku wannan shine, sai ni Maryam Idris da ya shirya da gabatar, sai wanda suka taimaka domin wannan shirin iso gare ku. Na farko Anti Fatima, head of program ɗin namu, sai Gideon, wata wanda yake kula min da kamara kai aikin shi yana kyau, sai kuma wanda ya taya ku tace, ya taya mu tacewa, wato Baba Idi, ke cewa mu huta lafiya.